Ta riƙon amana tushen zaman lumana, a sauya hanya in an samu rashin amana. Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani, dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan sa.
Saratu, Saratu, ki tsaya dan Allah. Ki tsaya mana Saratu. Haba Saratu. In duk mutanen karkara za su juya min baya, bai kamata a ce kin juya min baya ba. Ya kamata ki san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Me zai haɗa ni da matar abokina?
Ashe ma Allah ko? To kana son ba da shaidar kai ne akan cewa ba ka ɗanyen ganye kai da Hajara?
Subhanallahi, wallahi.
Dakata. Ka ga Umar, ko halinka ne ko ba halinka ba ne ba, cin amana ce dai ka riga ka yi ta, kuma ni da kai har abada.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikas salam, alhamdulillah. Bar ma da Allah ya saka. Yawwa. Sanar da zuwa.
Yawwa.
Yawwa, ɗazu Isu Dillali ya zo.
A, ka aika an kira shi ne?
A'a, wallahi ban aika ba. Kawai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Wallahi.
To ya aka yi?
A'a, ya zo da maganar wani gida ne. To shine na ce ya bari ka dawo. A je ka je ka gani.
Yanzu ka je ka ga gida?
A'a, ban gani ba. Kai dai nake jira dama ka zo.
To ai ni ma ɗazu daga wajen Alhaji Mudi nake. Ashe kuɗi ne tsababa a gurin yaron can ɗan iska.
Kai.
Amma ki nema mursisi da kuɗin nan? Eh? To yanzu abin da nake so da kai.
Eh.
Ka je ka ga inda gidan nan yake.
To.
In yi so ni da safe sai mu tafi da mai unguwa.
A'a, mai unguwa kuma? Haba baba. Ai in aka ce za a shigo da mai unguwa cikin wannan bayanin sai ya ɗau wasu burika na banza da na wofi ya ɗora a ciki wallahi.
Eh, haka ne da wannan, amma abin da nake so da kai dai duk da haka ka je ka nemi Idi ku tafi tare da shi ku ga inda gidan yake.
To ba matsala.
Ka tabbata ka kira shi.
Ba matsala.
Yawwa.
Yawwa, to kaga ma zama bai same ni.
Yawwa, a je ka yanzu.
Eh, bari in je ina zuwa.
Je ka, je ka, je ka.
Dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan sa ko a sansani.
Umar. Umar, gaskiya a matsayina na abokinka dole in jajanta maka. Domin wannan matsalar ba karama ba ce ba. Yanzu na wuto rumfar Saminu mai rake, banda gulmaka babu abin da aka dasa ake.
Shehu kenan, kar ka damu. Su mutane suna yanke hukunci ne da abin da suka gani zahiri. Dole akan haka igiyar zancen za ta ci gaba da aiki. Don haka kar ka damu.
A Umar, dole fa mu damu. Saboda wannan matsalar ba kai kaɗai za ta shafa ba, saboda mu ma yanzu haka an fara mana wani gangami.
Ban gane me kake nufi ba.
Gaskiya sai ka yi da gaske wajen gudanar da rayuwarka. Don yanzu za ka iya ganin sauyi daga mutane daban-daban. Wasu za su tsane ka bisa hujjar gaibu, wasu kuma za su tsane ka bisa hujjar baka. Amma ka sani, duk wanda Allah ya managarta, babu wanda ya sai muzanta shi. Umar, ina fatan za ka ɗauki wannan shawarar da na baka.
Insha Allah Shehu.
Allah ya sa mu dace.
Duniya da lahira.
Ka gan shi Abdulkadir ko?
Eh, gashi na gani.
Tun daga nan duk shine har baya.
Kai. Amma fa gida yayi fa.
Wannan gida ai daga gani yayi yadda.
Wallahi yayi.
A'a. Na san Alhaji ba da wanda ya yadda ne sai kai Abdulkadir.
Sosai ma kuwa.
Shi yasa na ce ma, to ya ka gani?
Eh, gaskiya gida yayi.
Yacce fuskar gidan yake.
Fuskar gidan ta yi.
Haka cikin ma yake.
Ni fa na san gidan nan fa. Da ni aka gina gidan fa. Ha, ko ba ɗaki uku ne a gidan ba?
Ƙwarai kuwa ɗan gari, baka mantuwa a shi.
Na sani wallahi, ai kawai gida yayi.
To yanzu yadda za a yi, ka san baba akwai ganin kwakwaf. Ya kamata a buɗe mu shiga mu gani.
Banda abinka Abdulkadir, tun da aka kawo ka gidan nan ai ka san dole sai an buɗe.
Ko da ma ba ku buɗe mana ba, in ya zo sai ya sa an buɗe ya je ya gani fa.
To ai yanzu za a kawo mu kullum.
Eh, abin da ya kamata a yi kenan, za a yi ƙoƙarin nemo makullin sai a buɗe
aka samu da baka da wani dan
Kaga mai shadda ai ba shi ba ne a yawanci, ina wani yaro, ina ban samu wani yaro ko kuma a samu wannan sabzo. Sabzo da ya gifta ta nan.
Hajiya Saro Amare Umar Faruk. Barkanki da fitowa.
Kaga, Shehu, ka tsaya matsayinka don Allah, ina jin kunyarka kuma bana so in daina. Saboda haka ka cire kanka daga magana ta ni da Umar.
Ai bai kamata ki faɗi haka ba Saratu. Ai ta rayuwa aiki da lura ake yi.
Kana nufin bani da hankalin da na san daidai ko rashin haka?
Ko ɗaya. Ni ban ce haka ba. Ina dai so ki bani aron hankalinki mu tattauna.
Abu ne mai matuƙar wuya ka iya fahimtar da ni Umar, mijin da mace za ta aura ta yi alfahari da shi. Zan so ka tsaya iya mutuncinmu ya ci gaba da ɗorewa a haka. Saboda haka ma, an jima za su aiko su ansa kuɗin aurensu, saboda kunya ta hana su zo su karɓa.
Ban ji daɗin wannan maganar ba Saratu. Wai duk ina so da yarda da ƙaunar da ke tsakaninku da Umar.
So da ƙauna? To ba mamaki sun koma gurin Hajara matar abokinsa da aka ba su amana kuma ya ci.
Ba haka ba ne Saratu. Zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya.
To ni dai na fita haƙƙinka. Fitowa da nema ba a san raina ba ne ba. Saboda haka na fita haƙƙinka, sai an jima.
Saratu, kinga Saratu. Saratu, ki tsaya mana ki saurare ni. Saratu, kinga Saratu, dan Allah minti ɗaya.
Dan Allah bayan Allah ku ba a hankali, kowa zai samu datan nan, isasshiya ce ba ta karewa. Ki yi haƙuri baiwa Allah, na san da ke, dan Allah ki yi haƙuri.
Na riga na baki ni.
A'a, to kai kana matsayin namiji ma ka fi kowa haƙuri mana.
Halo? Halo, kana ji na? To kai sauri ka dawo gidanka domin yaƙi yana nan zai balle, gashi nan mata da maza an taru a ƙofar gidanka ana ta faɗa. Sai kai sauri ka dawo domin wannan taron da ka ganin shi akwai.
Dan Allah duk ku ba a hankali za ku samu data. Ku ba a hankali.
Wai me yake faruwa? Ku yi haƙuri, me yake faruwa ne?
Masoyi, dan Allah ka shiga gida ka jira ni, yanzu yanzu nan zan gama abin da nake na zo na sanar da kai abin da ke faruwa. Wai menene na ga kana ɓata rai ne haka?
Me na tara mana mutane a ƙofar gida saboda Allah?
Masoyi, rigima kuma? Ai wani abun alkhairi ne ya same mu. Agent na zama fata Atfe.
Me kuma Atfe?
Masoyi, Atfe wata manhaja ce da zaka iya siyan data mai sauƙi da rahusa. Sannan zaka iya siyan katin waya, zaka iya yi biyan kuɗin makaranta, WAEC da NECO, sannan zaka iya siyan katin wuta da sauransu. Masoyi, idan na faɗa maka cinikin da ne wallahi yau kanka sai yayi tsawa. Saboda ni har na fara tunanin ma in canja mana wannan gidan da muke.
Gida? Da harkar sai da data?
Baka yadda ba? To shikenan, riƙe nan.
Ba na son wasan kuɗi.
Wannan naka ne. 10,000 ce na ware a cikin cinikin da ni na ce zan baka idan ka zo kai ma ka taɓa.
Wa kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu.
Za ku samu.
Kowa zai samu, fara tura, fara tura, fara. Ina?
A tafi manhaja ta
Sauƙin data mun samu.
Kai. Gaskiya baba gida yayi wallahi. Kawai dai Allah ne ya kashe ya ba mu wannan kawai. Wallahi. Wallahi gidan yayi.
Wato dan Isu gida fa yayi. Amma matsala ɗaya ce kawai. Wannan kuɗin kuka sa ai yawa.
A'a, Isu ka gaya masa mana. Yi ma bayani.
Baba, gidan nan na ɗan Mairo ne. Zama ya kai shi ƙasar waje. Ya ga zaman ba zai ƙare ba, ba zai dawo ba. Ya ce a sai da gidan a ba 'yan uwansa kuɗin. Shi kuma Alhaji Shafi'u ya nuna zulamarsa akan gidan nan. Muka yi uwa muka yi makarbiya, na ce sai dai kai ne zaka karɓi gidan nan. Shi yasa zaka gani ma ko ƙarasa ginin ma in ka duba baba ba ai ba.
Wallahi haka aka yi.
Alaikum salam.
Baba, ya Bello ya dawo.
Ya Bello kuma?
Wallahi ya dawo.
Kai ba na son ƙarya.
Da gaske nake.
To ya Bello ne zai dawo kamar wani shan ruwa?
Da gaske nake, yana gida ma yana hutawa.
Kai.
Kadiri.
Ni abun ya ban mamaki. Anya kuwa?
A ka abin da ya kamata. Can ya kamata mu je. To. Eh, kai wannan ka saurare mu tukunna.
To.
Eh, ka dan saurare mu.
Isu ka saurare mu.
Eh, ka dan saurare mu.
Bari mu je tunda kaji an ce Bello ya zo, mu je.
Mu je, mu je. Mu je, mu je gidan.
Mu je mana.
Hai. Wannan shine ta leƙo ta koma. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kai, zuwan yaron nan bai min daɗi ba wallahi. Amma ba komai. Na san shi Abdulkadir ai mai ta kuɗinsa, na san dole zai sa baba ya dawo. Ƙwarai kuwa. Zai dawo ne.
A'a. Umar.
Baba.
To ai kai na ɗauka ka tafi wa Bello sanda zuwa. Zaman me kake a nan? Kai, bari in gaya ma. Da sanyin safiya ake kama fara. Ka tashi ka je ka yi mai sanda zuwa.
Gaskiya ba zan iya zuwa ba. Saboda irin yadda 'yan uwan suke jingina ma abin da ban yi ba. Ina ji kunya idan haɗa ido da shi gaskiya.
To ku kaga wannan shine babban kuskuren da za ka yi. Domin idan baka je ba, duk abin da ake so na sharri, na zubar da kima, a gaya masa abin da zai ci gaba da daina ganin mutuncinka, idan baka wajen za a kitsa masa kuma zai kama. Amma idan da a ce kana wajen, duk lalacewar mutum, ai ido ba mudu ba ya san kima. Kana zaune a wajen mutum zai ɗauko sharri ne ce zai maka? Ina ganin ya kamata ka je. To shikenan. Ni ba zan takura ka ba. Eh, ba zan takura maka ba. In ka ga ba za ka je ba, kai ka san tunanin da ke da shi. Amma dai ina so ka sani, Bahaushe fa yana faɗa yana cewa zuwa da kai ya fi saƙo. Allah ya kyauta. Bismillahirrahmanirrahim.
Tunda dai farin ciki ba a siyan ko a sansani, zuciya tana gudun waɗanda ke nufi da tsanani. Ko ina tana kaiwa idan da mai gani masu
Ka ce da ni Bello ya dawo.
Ba Bello ne da ba malam.
suna da baya
Bello dai waya yayi, shi yasa na ce je ya dakatar da ku daga abin da kuke so ku aikata din.
Allah ya baka tilas ka dinga godiya.
Habibu, wani irin rashin mutunci ne wannan ne?
Ya wargaje a kullum giya.
Ke me yasa baki da hankali ne ne?
Malam, yau ni ce kuma mahaukaciya a gidanka?
An gaya miki. To in ban da hauka, ya za muna cin mana harkar karuwa zan ci ka ji mu da mata fa dan Allah da Annabi.
To yanzu ga gashi.
Habi.
Malam, dan Allah in za ka yi min irin wannan ka dinga yi min daga ni sai kai. Gashi ku yi magana da Bello.
Gashi nan Bello
Karɓo mu.
Au ƙarya nake yi?
Shi ne ga sunansa nan ya fito.
Kadiri.
A sauya hanya in an samu rashin amana.
Wa alaikum salam. Ka ce me?
Inda aka bata kuɗin nan an hawa matsala.
Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani. Dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan sako a sansani. Zuciya tana gudun waɗanda ke nufi da tsanani.
Samar muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samun muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 080370368 3.
Maman Jiniyo? Ashe dama baki mutu ba?
Ya kake magana kamar ka san ni?
Ba ki san halin da na shiga ba ne sakamakon rashin ki.
Ni fa tun da nake ban taɓa aure ba.
Na rantse da Allah babu inda zaki ce. Ke matata ce.
Kai malam, ka daina cewa matarka, wannan ba matarka bace ba.
Babu inda zan je. Kafa ta gaba matata. Wallahi babu inda zan.
Kaman yaya?
Babu inda zan.
Matata ce ta ɓata.
To ya ta ɓata. Kanka kake ƙara tunawa asiri.
Ban yadda ba.
Dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Abban Jiniyo.
Ya shiga firgici a lokacin da yake ƙoƙarin gujewa ƙaddara ta sa.
Abban Jiniyo.
Na'am.
Ɗaukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo.
Ya faɗa cikin tashin hankali da waswasin inda zai saka kansa.
Ina ka kwana? Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne, abin da take gaya maka ƙarya ne. Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Kaga, ku tashi ku je gida, in kun je can kwasa.
Ba su sa su raba ka da matarka.
Duniya ma ta shaida haka.
Da ba su suka haɗa ka.
Zuciyata ta tumbatsa da soyayyarta.
Kana da hujja.
Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata, dan Allah ka bari mu shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi.
Ni ko nake da Ya sa ki dinga so asirin mu ya tono?
Menene dan wani ya zo ya gamu? Kar ka manta fa Allah yana kallon mu.
Waye? Mu ne, ka buɗe.
Shin wane ne mai gaskiya a cikinsu, kuma wane ne zai nasara a cikinsu?
Ya dawo. Mun shiga uku.
Da kai da wa? Kai dai ka shiga uku.
Hasbunallah.
Ku dai ku kalli wannan ƙayataccen shiri na Hujja don rabewa zuciya ko kwanto.
Haba yalla bai. Ku duba ku gani dai. Ga matata nan Zainab Wakili. Kaga, ƙara duba dai ka gani sosai.
Wallahi ni matarsa ce.
Gaskiya akwai abin da ke damunsa.
Wallahi babu abin da yake damu. Yalla bai, yalla bai.
Ya kake so a yi?
Ku tafi da ita.
Bincike ya tabbatar da cewa wannan yarinya matarka ce.
Wai wa ya ɗaura mu aure da ita a cikin ku? Da kuke tabbatarwa da cewa wai matata ce.
Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, sai na bar gidan nan yanzu nan.
Za mu tafi bar ku kai da ita.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Duk abin da ya faru da ita, kai za mu riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun zautar min da miji.
Ke, wai na zaki je ne haka?
Ɗaki na mana. Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke? Ki haƙuri ki bani minti.
Kuma babu wata mace daga ta fito daga cikin gidan nan?
Babu wacce ta fito wani labai.
Hujja.
To amma ba kicin take gaba ko bai?
Rufe min gate ɗin nan ka bani ki.
Eh?
Waye bai san ki ba, shegiya tambaɗaɗɗiya watsatsiya.
Labari Dr. Ashir T. Inuwa UK, tsara labari Saifullahi Saif, shiryawa Salisu S. Fulani. Bada umarnin shiri Aminu Arrahu 747.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.